Akwai lokacin da wani tsoho ne, wani abin nan, ɗan uwa ya rasu, na je na sallaci gawan. To lokacin da na je, ashe anguwan akwai wani tsohon malami, ni ban sani ba. Shi wannan malamin, sai ashe ba za a sallaci gawa a unguwansa ba sai shi. Ni kuma ganin shi wannan mamacin ya bar wasiya, ya bar wasiyan cewa dai in sallace shi. Na je, ashe ni ban san abin haka yake ba, sai na yi wa gawan sallah. Aka tafi da gawa, aka zo ana addu'a, sai na cewa, sai na juya na ga mutane tsofaffi, na ce musu, "To malamai, ai mana addu'a za mu tashi." Sai ya ce, "Kamar yadda ka yi sallah, ka yi addu'a ka." Ya ce, "To magana ya yi girma, magana ya yi girma." Na ce, "To baba, me ya kai haka?" Na ce, "Na ɗaya, wasiya aka bari. Na biyu kuma ban sani ba. Me zai sa in na sani, ko da wasiya aka bani, me zai sa in ce baba ka yi sallah?" Amma duk da haka ya yi ta fushi, ya yi ta fushi. Har ma yana cikin maganganunsa yake cewa, "Ai ba za ka sake yi wa wani gawa sallah ba, ba za ka sake yi wa wani gawa sallah ba." A'a, karka ce bai isa ba, sai dai abin da za a ce shi dai bai abin nan ba, ya shigo dai cikin hurumin da ba nashi ba. Ya shigo cikin hurumin da ba nashi ba, ya ce, "Inda in ga ko ka zo sadakan bakwai." Na ce, "To a magana naka ya girma, baba." Na ce, "To amma insha Allahu sadakan ukun zan zo, sadakan kuma bakwan zan zo, kuma sadakan 40 zan zo, kuma bayan wata 6 kuma zan sake zagaya." Kuma abun mamaki, abun mamaki, da muka je sadakan uku, sai muka tarar da shi kansa gawa ne, ana yi masa sallah. Ku ji abun mamaki. To shi yasa mutane suna shiga hurumin Allah, suna faɗin abubuwan da bai dace ba.